Su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Bala, ya magana take ne?
A ranka ya daɗe, wallahi ƙarya take, ba haka na faɗa.
Eh, ƙarya Bala, ni nake maka ƙarya.
A'a ranka ya daɗe, ba wai kin faɗa ne ba daidai ba wallahi.
Da me kika yi?
Da itacen.
Ko za ki iya zuwa ki nuna min da kika yi tuwa? Mu je in gani. Kin san ni irin dattawan nan ne masu ƙurilla. Idan aka faɗa min magana sai na tabbatar. Saboda ni irin tsofaffin matan nan ne masu kar nake kallon mutum, kar nake kallon kike. Girki ya daɗi, tuwo ya daɗi, miya ya daɗi. Amma ka gaya wannan yarinyar ta iya bakinta. Dan ba zan haifi ɗana kamar ka zangame masha Allah ta ganka da haƙora 32 ta zo ta ce za ta canja min kai ba, ba ta isa ba, ba wanda ya isa.
Laila, me ya faru na ga ki riƙe bindiga haka? Me na yi miki? Dan Allah dan Annabi kar ki raba ni da rayuwa na. Me na yi miki?
Zan kashe ka. In kashe kaina. Mayaudari kawai.
Ni irin soyayyar da nake miki?
Ba ka sona. Da kana sona ba za ka yi duka haɗa ni da wata ba. Saboda haka zan kashe ka kuma in kashe kaina kowa ya rasa. Kaga daga nan labarin ya ƙare.
Ba haɗa ki da wata nake son in yi ba. Inna lillahi, dan Allah, dan Allah ki yi haƙuri.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ko ka san ranar Monday zan koma ofis?
Na sani, sweetheart. Ai ko ke da ake baiwa kuɗin kike tonewa baki fi ni lissafi.
Saboda ni?
Saboda zan zama maraya wadda zai samu rashin kulawa a fannoni da dama.
Ka ganka ko za ka fara kenan.
Kin san fa ke daga an ɗauko wannan magana to tuni emotion ɗinki sai ki canza. Sai a nemi nutsuwarki gaba ɗaya ya ƙwace.
Kin san me, sweetheart? Da za ki bar aikin nan, da sai na kowa jin daɗi a duniya.
Na ƙi wayan. Haka kurin na bar aiki ka yi min wayo.
Oh, auto wayo ne ma, ba na guguna. Allah ya kyauta, kin gani bari in sauri. In tafi kake ɓatan lokaci, kin san in ke aka ɗauko wannan maganan, ki riga jero maganganu kenan. Kada in yi latti. To, sweetheart, ina ganin fa sai in ce miki asbahi ta gari ko kar in yi latti.
Ni baka mun ba.
Mene? Love you.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Aure zamana, aure zamana.
Sweetheart, ya na ga kin murɗike fuska ne. I hope dai komai ƙalau ko?
Ba dole ba. Na kana tare da kishiya na.
Kishiyarki, ina kishiyar ta?
Kai kana ganin in ban da wayan kan akwai wacce za ta ɗauke maka hankali ne ban fasa mata kai ba.
Kin ga? Bari in kashe waya na karki tarwatsa mata ƙwaƙwalwa ko? Ba tare da ta yi laifi ba, ba ta je ba ta gani ba.
Na laifi.
Sweetheart, wallahi dama ina son za mu yi wata 'yar magana. Ina da ɗan wani issue ne. Nake son ki ɗan kawo min tallafi. Ɗazu na je cire kuɗi a ATM card. Ashe ATM ɗina ya expire jiya. So ban samu na cire kuɗin ba kuma kin ga Friday, yau Friday.
Kuma ka je bankin ka kuwa?
Na kira account officer na ya ce min dole zan haƙura sai ranar Monday in je in renewal. So in ma na je na yi applying ya ce min sai na yi kusan 10 days kafin na samu ATM card ɗin. So shi yasa na ce to bari zan zo ki bani aron 100,000 in ya so ranar Monday in na je na sa check na ɗan cire kuɗi sai in settling ɗinki kuɗaɗen ki.
100,000 baby, ai ka san ban da su. Baby wannan ai wane suka yi bukulu. Yanzu ma fa na zo tambayan ka kuɗin ashirin Jamila ne.
Haba sweetheart. Shekaran jiya fa kika karɓi albashi. Me kika yi da kuɗin ki?
Baby ka san ai bana ko albashi in na karɓa ai ka san ko zuwa da shi gida bana yi. Ina da shi ai, nan nake zubi.
Kin yi zuban adashi. To shikenan ba damuwa. Bari na jira ranar Litinin ɗin ko in karɓa a wajen Ibrahim.
Baby maganan kuɗin ashirin fa.
Na'am? Bari idan Allah ya bani ni ma sai in baki ko?
Ka ji da shi dai. Inda ni za ka nemo ka wani ai. Wani wai an hana shi kuɗi a yanar turmuƙe fuska ban bayarwa.
Lafiya. Yawwa. Ani ban ɗauka gyaran ƙafar nan zai jima haka ba.
Yallaɓai, ai gyaran kafa ba abu ne mai sauƙi ba. Ai dole sai ya ɗau lokaci sosai da sosai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya alhajin?
Wallahi ya ce a gaishe ka, yana nan ƙalau.
Yawwa, an canza na can ɓarin mako?
Eh, an canza. To yanzu dai abin da kuɗin ya kama 7,000.
Eh. 7,000?
Kuma an sai gasket kuma an sa. Shi kuma kuɗin siyansa da sa shi 2,500. Kaga gaba ɗaya 9,500 ke.
Maganar 9,000 kake min da 500 fa.
Haka ne. Yallaɓai, ya za a yi? Ai ka san abin ne dole dai sai da hakan. Gyaran ne yana da yawa.
To, abin da za a yi bari in shiga in duba. Ina da kuɗi, ina je ina da kuɗi a ɗakina. Jira ni ina zuwa Jauro.
To a fito lafiya ranka ya daɗe.
Ɗan ba ni minti.
To ba matsala, a fito lafiya.
Ai Jibrin, in Allah ya haɗa ka da ‘yar iskan mata sai ka ga dai yanzu ta kashe motar ta zuwa ta yi accident da ita.
Na eh. Haba, ni kwance, ni da ƙyar na zo da motar nan tana fusgata ina fusgarta.
Ai in gaya ma shi da yake haƙuri gare shi matarsa yake bawa. Ita kuma ta shiga gari, in gaya ma ita ce fati, ita ce lancin, ita ce dina.
Kuma ai ba ga yadda yallaɓan yake ba, ai ɗan boko ne, ka san ɗan boko sai da haka.
To ai ko da boko dai kai ai su ba su san asara ba. Ah, yalla ai muna nan da Jibrin.
Bala, Jibran, da Allah ka yi haƙuri, da ina da ɗan kuɗi kuma kamar an yi amfani da shi a cikin gida.
Eh.
Ba su sanar da ni ba. Abin da za a yi, ka yi haƙuri zuwa ranar Litinin. Saboda ATM card ɗina ya ɗan samu matsala. Ka gaya wa Alhaji mai haƙuri ranar Litinin idan na fita na tsaya a banki, in na dawo daga wajen aiki zan tsaya sai in bashi zan
Na kenan?
Eh, ka tafi, ka tafi kenan kawai. Ka je ka ce wa Alhajin Allah ya zan zo.
To za ka zo kenan.
Da Allah zan kama. Eh, zan zo. Allah ya kiyaye.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Aure zamana, aure zamana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Dan Allah ji banza, ina ta ihu ina sallama kin yi shiru, wai har yanzu baki daina wannan tsinannen baccin naki ba.
Ke ba haka ba ne, ki bacci nake yi na ɗan manta.
Ayyo Allah.
Kai ana ganin ku ashe.
Shi yasa kika yi wani fresh, kin ga yadda kika yi wani ja kamar an gasa karas. Shi yasa na ga duk kin yi wani fresh.
Allah.
Wallahi, ke kin ga yadda kika yi kyau?
Ina zuwa. Kai. Ashe dai ana ganin ku. Kwana biyu fa mun jima fa. Sha hutu.
Wallahi ke dai bari.
Gaskiya kina jin daɗi.
Ina kwa jin daɗi. Ke kin ga wai yanda kika yi kuwa?
Dama na san ai sai na ganki yau, saboda komawa aiki gobe.
Ai kin san dama an ce kamar da ƙasa, in ji mai ciwon ido. Kin san ina tafe.
Kai amma gaskiya mun sha hutu. Amma dai duk hutun nan da muka sha ba dai kice kina kogi ba inda kika je ba.
To idan ban zauna a garinmu ba, ina zan je in zauna? Ina can ban duro Kano ba sai yau Allah ya yi. Yawwa ƙawata, ina alƙawarinmu kuwa?
Kai kan yana nan bari in ɗauko miki.
To shi kenan. Ƙawata, ya nake ganin kamar da matsala? Ƙawata, ya nake ganin kamar da matsala?
Da matsala mana, kuɗi na ajiye ban gan su ba.
Ƙawata kenan, don za ki bani aron kuɗi har sai kin shirya wata drama?
Haba ƙawata. Ke fa banza ce ne. Wani irin dirama kuma? Me 50,000 da zan ɗauka in baki ki ce wani dirama? Wallahi na ajiye su ɗauka yayi, ya raina min wayo. Ni sau nawa nake tambayan kuɗi kike ban, yaya zan miki dirama dan zan baki abu?
To amma akwai wanda kike zargi ne?
To mu nawa ne a cikin gidan? Daga ni sai shi.
To ya saba miki haka daman can ko ku ke kike mishi?
‘Yan canji ne fa. Ni bai saba bai taɓa min haka ba. ‘Yan canji ne, ni ne ma kuma mai ɗauka ₦4,000, 5,000. Kuma ni bai taɓa nuna min ya damu ba.
Gaskiya shi ya ɗauka. Yana so ne ya gwada ki, ya ga shi idan ya ɗau naki ya zaki.
Ya zan yi? Nashi ai namu ne, nawa kuma nawa ne. Allah sai ya biya.
To,
Sai ya biya ni.
Allah ya kyauta.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Aure zamana aure zamana.
Baby, dama ina son yi magana da
Wato Laila, da na ji irin wannan murya taki na san kwatan da ni kike son ki.
kai. Kenan so kake da kai koyaushe in zauna magana
To shi kenan. A bar magana, ki haƙuri, ina ji, ya an kai.
Dama
Dama me?
ina ran nan da ka tambaye ni aron kuɗi ne, na ce maka ba ni da shi.
Eh. Yanzu dama kina da kuɗi ranar kika ce min baki da shi? Maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. Ga kuɗin sai ƙaryar tsiya.
Kana ta wani maganan ƙarya ƙarya, in ni maƙaryaciya ne kai ma ai ɓarawon gida ne.
Laila, ki har kina da bakin da zaki kira wani ɓarawo? Ke? To ko ɓeran masallaci ya kai ki sata?
Ban isa in ajiye kuɗi a cikin durowa na ba. Babu. Ban isa na ajiye kuɗi a gefen durowa ba. Babu. Ban isa in shigo da riga in rataye ba a cikin durowa na. Babu kuɗin. Ban isa na ajiye kuɗi na a cikin mota na ba. In dai kika ari motan to babu kuɗin. Hakke kina da bakin da akan ƴan wannan tsirarin kuɗin naki, hakke kina da bakin da zaki buɗe ki kallon ki ce mun ɓarawo? Idan ba a ce miki ɓarawo ba ke kiya ce wani ɓarawo? To bari ki ji. Wallahi duk ranar da kika sake kika ƙara taɓa min kuɗi sai duk duniya sun san ke ɓarauniya ce. Kuma wallahi ki saurari ni da kyau ki. Daga yau rana irin ta yau babu ki babu kuɗina. Da ire-iren kuɗaɗe na da kika sata, Laila, da ire-iren kuɗaɗe na da kika sata a gidan nan za a tara su. Ke kin san ba za ki haɗa su da wannan ƴan ƙananan kuɗaɗen naki da ba su wuci da ba su ci.
Oho dai, ka ji kunya ɓarawon gida.
Innata, ba zan gushe da daina baki haƙuri ba. Ki yi haƙuri. Na san lalle an ɓata miki. Kuma ina son ki sani innata, fushinki a gare ni abu ne mafi muni a tare da ni. Duk abin da zan zama ko abin da zan yi matuƙa ba kya farin ciki da ni, ko kin riƙe ni saboda na ɓata miki, halaka za ki kai na ummata.
Sule, ni ba laifi kai min ba, ni ba kai min laifin komai ba. Matarka ce dai da take so in bar muku gidan, ku samu ku shakata, to shine zan tafi. Kuma ni yanzu da zan tafi, ba wai dan ita zan tafi ba. Sule, ka gaya mata nan da wata ɗaya zan dawo cikin gidan nan. Abin da zai kai ni yanzu biki ne na Ramma, 'yar gidan Malam Audu.
Gaskiya ne.
Shi ne zan je, ka kuma san da bikin. To abin da yasa zan tafi, kar ta yi tunanin kamar ita ta kore ni na tafi. Bata isa ba. Ko dozin zaka aura a cikin gidan nan Sule, ba wacce ta isa ta hana ni zuwa na gidan, balle dan ita.
Yau ka tabbatar min namiji mugun ice ne. Ka dasa shi da hannunka sai ranar shan inuwa ya faɗo ya kashe ka. Ashe maciyin amana ne kai ban sani ba.
Me aka yi? Wani abu aka ce miki na yi?
Okay. Kai har kana da bakin da zaka tambaye ni me kai? Lallai dama an ce duk wanda bai ji tsoron mutanen idon mutanen duniya ba, babu yanda za a yi tsoron Allah. Ba ka tsoron Allah.
Ke Laila, dakata. Ba fa zan lamunta da wannan iskancin ba. Ba fa zai yiwu ki tsaya a gaba ki nemi faɗa kamar ɗan da kika haifa ba. An tambaye ki me aka yi miki, ba za ki faɗa mutum ba kuma shikenan sai ki tsaya ki taiwa mutane hayaniya. Laila, wai ni shin ba na nuna miki ƙauna ne a cikin gidan nan?
Kana yi, wallahi ina ɗaya daga cikin mata masu sa'a. Don haka nake alfahari da kai. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
To, me isa ba kya son mu samu dawwammamen kwanciyar hankali a cikin gidan nan?
Wallahi sweetheart na tuba, ba zan ƙara ba.
Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.